Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Da fatan an yi shagulgulan sallah lafiya. To Allah ya amsa ibadunmu. Allahumma amin. Ku danna mana subscribe, kana ku latsa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ci gaban littafin Baƙon Lamari na marubuciya Safiya Mrs. Jemun. A sha sauraro lafiya. Baƙon Lamari kashi na 13. Tafiya ta miƙa, Umma bata sami nasarar kauda bawan Allah Khalifa ba daga daina numfashi, domin sai ta shirya filan sai wani lamari ya gifta, abin ya bi ruwa. Ta sha sanya mishi guba a drink sai za ta bashi, tafiya ya kama Ummi sai ta bar gidan sannan take ganewa. Inda yake barci kuwa ko da wasa ta kasa zuwa, domin cikin ɗakin Abba ne kuma tare suke kwana, sai in har baya gari ko barcin rana. A koda yaushe Ummi na tare da shi. Duk dabaran Umma ya ƙare, yaro dai sai ci gaba da girmansa yake yi cike da kwanciyar hankali. Yanzu haka ya soma zuwa makaranta, kuma Abba ke kai su tare da Lil Ayusha. Bashir ya dawo da su in ya ɗauko ɗiyarsa Kairi. Yanzu dai an hutar da direba zuwa jigilar kai su da ɗaukowa. Wannan tsarin Abba ne da Salima, don ko Ummi bata san sadda aka ƙulla shi ba. Umma ta shiga ruɗani don har ta soma ramewa sabida ƙulafucin banza da ta ɗora wa kanta. Har yanzu tana mafarkin ababen tsoro, kuma mafi akasari sai ta soma ganin Abu Sufyan sannan mafarkin zai ɗora. Da ko ana dukanta ko kuma an ɗaga ta za a jefa kogi ko wuta ko kuma cikin rami, sai ta farka a firgice, amma duk da haka bai sa ta saduda ba saboda imani ya yi ƙaranci a ruhinta. Zaune take gaban sabon bokanta don ta canja wurin shaiɗanin, ganin lamarin a can babu ci gaba. Hajiya, aikinki na buƙatar gushewar imani baki ɗaya, sannan in dai kina son ki yi nasara akan samun cikar burinki, to sai kin yarda mun ji ɗumin juna. Ma'ana kin shiga ɗakin duhu mun sabunta, to daga nan ko me kike da buƙata kin same shi kin gama. Tsira masa idanu ta yi tana nazarin zantukansa. Ban yi zina da yarinta na ba, sai da girma ya zo min, kai ba zan iya ba. Wallahi rashin tsoron Allah nawa bai kai can ba. Duk wanda ya zo gare mu to ya tabbata ya yi bankwana da imani, domin wurin samun biyan buƙata ne ko ta halin ƙaƙa. Maganar bokan ya katse mata zancen zucin da take yi. To boka mai komi dubu, yanzu dai bana da tsarki, zan tafi, in na samu tsarki zan dawo. Ai mun fi son irin ku, sabida aikin rashin imani babu ruwansa da tsarki. Hankalin Umma in yayi dubu ya tashi, amma da yake ta san kan makirci sai ta ce, to shikenan, tafi ka shirya sai in biyo ka a baya. Duk shu'umancin boka mai komi dubu bai gano hanyar guduwa take nema ba. Jikinsa na rawa ya tashi zuwa kintsawa, wai shi nan ya ga dirarrar halitta gabansa zai kwashi gara. Ai Umma ko minti ɗaya bata ƙara ba, ta arce a guje, cikin rashin sa'a ta faɗi rim hannunta ya bugu da ƙasa. Duk azabar da ta ji ƙin ihu ta yi. Ta mulmula ta miƙe ta fice, ta yi ta gudu zuwa wurin motarta ta shiga tare da fisga cikin tashin hankali. Sai da ta yi sati tana jinya sannan ta dawo normal, amma hannunta bai gama warkewa ba domin ta samu gwabcewar ƙashi a hannun, kuma tambayar duniya ta ƙi faɗar dalilin yin ciwon nata. Duk wannan ibtila'in da ya afka mata bai sa ta saduda ba, burinta dai na nan na sai ta ga bayan Ummi da tilon ɗanta Khalifa. Abba ya mai da hankali wurin bautan Allah tare da yawan azkar, lamura sun soma warware masa, musamman ciwon Da ke ji duk in an kira sunar Abu Sufyan, sai dai sam zuciyarsa ta gaza tuno Abu Sufyan cikin rayuwarsa. Lokuta da dama in ya ji sunar sai ya yi ta tunanin wa ya sani mai irin sunar, amma sam baya tunowa. Wannan kuma duk aikin sihiri ne wanda lokaci ɗaya yake shiga jikin mutum, amma samuwar warwaransa sai a hankali. Duka haka abin yake wurin Dada da Bashir, yayin da Salima tare da Ummi suke tunano shi kullum kwana, sai dai sun rasa madafar kamawa da za su sami goyon bayan tattauna lamarin. Bello kan ba a sako sa cikin lissafi, domin yanzu haka marabarsa da mahaukaci ƙalilan ne, sabida a koda yaushe a buge yake, don yanzu har giya korawa yake yi. Da alama alhakin Ummi ne ke fita ta kan Bello, domin lamarinsa na dab da sanya Umma kamuwa da ciwon zuciya. Asirin Umma ba Abba da su Dada kaɗai ya shafa ba, har da sauran dangi, domin duk ziyarar da su Bashir ke kaiwa garin Daura har yau ba wanda ya tambaye su ina Abu Sufyan yake. Haka ko da suka zo bikin sunar Khalifa da auren su Salima ba wanda ya yi zancen Abu Sufyan. Sannan hatta da 'yan Maraɗi dangin Ummi su ma asirin ya shafa, domin ba wanda yake maganar Abu Sufyan sam. Waɗannan lamura sun taka rawa wurin raunata lafiyar Ummi ainun, don ma ta zama mace mai yawan tawakkali ce ta hanyar miƙa lamarinta wurin Allah, amma ba don haka ba wataƙila da yanzu zuciyarta ta buga kamar yadda Umma ke buri. Waye Alhaji Ubaidillah Sa'ad Daloli? Shahararren mai arziki ne na faɗa a ji, wanda ya wadata iyalinsa ta kowane fanni, hatta danginsa tare da al'umman Annabi suna amfana da arzikinsa, domin baya da rowa, haka baya ƙyamar talakawa, shi yasa kullum arzikinsa ke ƙara hauhawa cikin aminci. Shi ɗin ɗa ne ga Alhaji Sa'ad Daloli tare da Hajiya Hauwa Dada. Su biyu suka haifa, Alhaji Abdullahi ne babba sannan Ubaidillah. Asalinsu 'yan cikin garin Katsina ne, mahaifiyarsu ce 'yar Daura. Sun samu tarbiyya sosai, sannan an hora su da ƙaunar juna ta hanyar riƙo da zumunci. Abdullahi wato baban Bashir kenan, sadda ya soma girma sai kakansa Liman mahaifin Dada kenan ya amshe shi ya bar su da Ubaidillah. Dalilin tasowar Abdullahi a garin Daura kenan har ya yi aure ya tara zuri'a. Domin zumuncinsu ya ƙara ƙarfi kuma don kwantarwa da Ummi hankali, ya sanya Abdullahi Baba ya ba su kyautar Bashir, wanda yanzu ya zama ɗan gida, in baka sani ba, ba ka taɓa cewa ɗan yayan Abba ne. Zuri'ar Baba Abdullahi ba su cika zuwa garin Katsina ba, amma su Bashir suna yawan kai musu ziyara, don haka akwai kyakkyawan alaƙa ta zumunta irin ta jini ɗaya a tsakaninsu. Baba ya fi Abba yawan 'ya'ya, sabida shi matarsa huɗu ne, Abba kam duka-duka yaransa huɗu, biyu yaran Ummi, biyu yaran Umma, sai dai nan gaba ƙila a sake samun wasu. Alhaji Ubaidillah mutum ne mai yawan ibada, amma tun da Umma ta soma jifarsa da nindaran asirai sai ibadar nasa ta yi rauni, amma yanzu alhamdulillah dan ya soma huɓɓasa wurin kiyaye ibadarsa a kan da. Tun daga kansu har zuwa zuri'arsu suna girmama Dada matuƙa, domin ba ta da wasa, ta san kanta, sannan ita kaifi ɗaya ce, in ta ce i to ba ta canjawa, haka in ta ce a'a to a hakan zai zauna. Wannan kenan. Maryamu an soma zama 'yan mata, domin duk siffan cikar budurtaka sun bayyana mata, don haka yanzu ba ta fita ko'ina sai zaman gida, in ko ta fita to zagayen lambu suka je tare da Abu Sufyan, hatta zaman bakin ƙorama duk Abu Sufyan ya soke shi, tun tana ƙorafi har ta haƙura zamowarta mai jin maganarsa.
Sosai ta zama 'yar gayu tamkar rainon birni, hatta suturunta irin na 'yan gayu ne. Ta fita daban da yaran Fulanin ta fannin shigarta tare da wayewarta. Duk da Abu Sufyan ya taimaka wurin gyara ta, amma karance-karancen da take yi shi ma ya taka rawar gani wurin maido da ita 'yar birni. Gashi ta ƙware wurin iya girki mai rai da lafiya. Baffa da Abu Sufyan ba sa wasa wurin cika tumbinsu da girkin Maryama. Yau tun da safe take kai da komo tsakanin ɗakinta da kicin, saboda tun da ta soma girma sai Abu Sufyan ya koma ɗakin Baffa da kwana. Ko da Baffa ya nemi sanin dalilin dawowarsa, sunkuyar da kansa ya yi ya ƙi cewa ko. Da murmushi Baffa ya bi shi don ya hasko bakin zaren. Tuwo shinkafa take yi da miyar gyaɗa, sannan ga white rice da stew, saboda yau Juma'a da zarar an sauko masallaci mutane na cika ƙofar gidan Baffa, shi yasa ta tashi da aiki. Sanye take cikin Pakistan riga milk, wando red, ta tifke tulin sumarta cikin ribbon. Ta sanya hula domin gyalen kayan zai takura ta wurin aiki. Tana aiki jikinta na motsawa, hakan ya ja hankalin Abu Sufyan da ke zaune cikin baranda yana yanka mata kayan lambu da za ta haɗa salad. Dab da shi ta iso ta sunkuya tana wanke ganyen da za ta zuba a miya. Rigarta ya sauko ƙasa ba tare da ta sani ba. Daga inda Abu Sufyan yake yana hango nonuwanta masu girma farare sol. Tasbihi ya soma ja cikin ransa jin ya afka cikin yanayin da ke yawan yaƙi da ruhinsa a kan shi. Dama haka ta girma ban taɓa lura ba. Kai, anya halittar Maryama ce kuwa, yarinyar da bata cika shekaru 15 ba amma take da wannan kaya? Hamma, be fast please, kada ka ga fa har na kammala girkin, ga shi kuma za ka je masjid. Maganar ta ya katse masa tambayoyin da yake yi wa kansa cikin zuci. Jan numfashi ya yi tare da miƙewa a hanzarce, ta yi hanzarin riƙo hannunsa. Please mana Hamma, ka cika shaladinka, ka ga in ina yi yanke hannu nake yi. Komawa ya zauna ba tare da ya ce kanzil ba. Ita ma zaman ta yi hankalinta tashi take cewa, Hamma, me ke damun ka? Me kika gani? Tura baki ta yi tare da kai masa duka a chest, ya danƙe hannun ya matse cikin tafin hannunsa idanunsa lumshe. Jan hannun ta yi ya riƙe gam, kallonsa ta yi ta ga idanunsa kulle. A sannu ta matsa ta sakar masa cizo a cheek. Ba shiri ya sake ta na liliya wurin. A guje ta miƙe tana yi masa dariya tare da shigewa madafi. Girgiza kai yayi cike da jin madarar ƙaunarta na ratsa jijiyoyinsa. Shafo inda ta cije sa yayi har da shaidan haƙora. Ya cije lips nasa na ƙasa yayin da ruhinsa ke hasko masa wani abu, sai kuma ya hanzarin girgiza kai tare da furta, "Ba yanzu ba, sai mun kuma girma." Sai ya yi saurin rufe fuskarsa da tafukan hannayensa cikin dariya ƙasa-ƙasa. Gyaran murya da Baffa ya yi tare da zama kusa da shi yana cewa, "Angon Maryama, ya dai?" Idanu waje yake duban hanyar madafi wai gudun kada Maryamu ta jiyo abin da Baffa ya ce. I ko kai ba an wayyo Baffanmu, don girman Allah ka bari kada ta ji. Ya katse Baffa cikin kulle masa baki da hannun shi. Dariya Baffa ya soma yi masa, "To na bari ya Abu Sufyan, yauwa Baffanmu." Ƙasa da murya Baffa ya ce, "Amma ba ka ganin zuwa wannan lokacin ya dace a ce ta san ita matar aure ce?" "A'a Baffa, har yanzu ba ta gama girma ba, kuma hankali bai wadace ta ba da za ta iya riƙe gida." Yaron Baffa ho, yanzu Maryaman ce ba ta girma ba? Kada fa ka manta sa'arta Inna Wuro yanzu haka tana ɗauke da ciki, watanni kaɗan ya rage ta haihu. Ga su Lantana, Bintalo, Abulle da sauransu duk zaune gidan mazajensu lafiya lau. Baffa, ba ka ganin Maryama ba ta kai su jiki ba? A dai bari ta ƙara girma don Allah ka ji? Tam, ai shi kenan, duk yadda ka ce a yi hakan za a yi, amma dai Ka sani, gara ka sanar da ita tun ina da rayuwa don in zame maka shaida. Wayyo Baffa, ka bar faɗar haka. To na bari, amma sai nake ganin kamar rowan ganin jikokina kake min, Abu Sufyan. Ɓoye fuskarsa yayi a jikin Baffa yana dariya domin zancen ya bashi kunya. Murmushi Baffa yayi tare da miƙewa yana cewa, tafi ka shirya, lokaci ya kusa, bari ni in tafi na soma yin huɗuba. Bayan fitar Baffa, Maryama ta fito ta zauna gefensa tana mai kallonsa ƙasa-ƙasa. Rankwashi ya sakar mata a kai, dafe wurin ta yi cikin kwaɓe fuska, harara ya cilla mata, ta ja da baya cikin haɗa rai ta ce, Hamma an girma har ana zancen aure wai. Idanu waje yake dubanta. I mana, ai na ji hiranku da Baffa yana cewa ka faɗa mata, kana cewa a'a sai ta girma, ashe ma 'yar mitsitsiya ce kake son aurowa. Har lokacin bata saki fuska ba. Murmushi ya yi jin bata ji farkon maganar su ba. Ni taho ki ƙarasa aikinki, kin ga har Baffa ya fita huɗuba, gashi bana son ya wuce ni. Ya shashantar da zancen. Matsowa ta yi ta amsa tana wani kau da fuska ba tare da ya bi ta kanta ba ya wuce zuwa yin wanka. Mintoci 20 ya ɗauka ya fito cikin shigar farar shadda da black ɗin hula. Sai ƙamshi yake fitarwa, kana kallonsa ba za ka ce yana rayuwa a cikin daji ba ne. Kafe shi da kallo Maryama ta yi, suna haɗa idanu ta ƙyalƙyale da dariya. Sanda ya ɗauko ta gudu nesa da shi ta ce, kai masha Allah Hamma ka yi kyau na gaban misali, sai ka fito kamar ango, ke kuma kamar amarya ba. Wani dariyan ta sanya cikin kama haɓa ta ce, dambarwa kenan wai Maryama a ɗakin miji. Sosai kalamin nata ya bashi dariya, ficewa ya yi ganin in ya biye mata zai iya rasa jam'in Juma'a. Rayuwarsu mai ban sha'awa yana tafiya cikin salo tare da wani irin ƙauna wacce take ɗauke da jigon bawa juna kulawa. Bayan wasu kwanaki Baffa ya kuma ritsa Abu Sufyan akan ya bashi dama ya sanar da Maryama da kansa tunda shi ya kasa faɗa mata tana da aure don ganinsa lokacin ta sani ya yi, amma fir ya ce ba yanzu ba sai ta ƙara girma. Shi gani yake yi sun yi yarinta a zaman aure. Shekarunsa 26, Maryama na da 14 da watanni, amma gani yake yi su ɗin yara ne, alhalin ya san shi ya girma tunda yana jin alamun sha'awarta na kama shi. Dan ma ba ta son sanya sutura masu kame jiki, in ko ta sanya su to za ta ɗora after dress a kai, wai sabida kunya take ji Baffa ya ganta da su, amma in baya nan takan sanya ta yi ta harkanta ba tare da ta ji kunyar Abu Sufyan ba. Abu Sufyan, na yi magana da direban babban motar nan mai ɗaukar raƙumai da bijiman shanu. Zai zo gobe insha Allah za ku tafi Maraɗi da dukkan raƙuman can da wasu cikin shanu a sayar da a rage yawansu. Don haka yanzu shiga ka kirawo Maryama ku zo mu je cikin lambu a ɗebo kayan marmari a kai wasu kasuwa, wasu kuma a raba wa mutanen riga sadaka domin Allah ya nesanta mu da masifu. To Baffa, bari in kira ta, na san zuwa yanzu ta kammala girkin tunda ta zama maman abinci. Girki adon mata ne Abu Sufyan, in mace bata iya shi ba to ta rako mata musamman a gidan aurenta. Dariya ya yi ya shige cikin gida yana cewa, Hajiya Mairamu mai abinci rigar Arɗo Jume, taho Baffa na kira. Fitowa ta yi ta saki miƙa sabida har ta soma barci. Kau da fuska ya yi gefe, ƙirjinsa na harbawa. Hamma, yau gabana faɗuwa yake ta yi har ina jin zazzaɓi na son kama ni. Kaga ko girkin ban kammala ba na kashe wutar na kwanta. Subhanallahi, sannu kin ji ƙanwata, insha Allah babu komi sai alkhairi.
Takowa ta yi gabansa ta jingina da gefen jikinsa ta yi lamo. Shafo wuyarta ya yi, ya ji sa zafi rau. "Sorry ƙanwata, sannu kin ji?" Bata amsa ba sai ce masa ta yi, "Ina jin wani irin kewa wanda ban san ta ya zan kwatanta maka shi ba, amma dai kamar irin wacce ba ta da kowa ɗin nan haka nake jin kaina. Hamma, ka taimaki Maryama ta daina jin lamarin ko kuzarinta zai dawo daidai." Sai kawai ta soma yi masa kuka. Rungume ta yayi ya soma rarrashinta cikin kalamai masu taushi tare da nuna mata ta yawaita ambaton la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Haka kuwa ta yi, a take ta soma ambata cikin ranta, abin da ya bata dama har ta biyo sa zuwa lambu, domin tunda Baffa ya ji su shiru sai ya kira Buba da abokansa suka wuce. Ummi, in na kammala secondary school Kano zan tafi karatu. Kai takwarata, duk makarantun da ke cikin Katsina ba su yi miki ba har sai kin lula Kano? Allah can nake da burin zuwa, in kuma ba haka ba Maraɗi zan tafi. Ƙaniyarki Ayusha, kin ji ko? Ummi ta watsa mata da uwa. Dariya ta sanya tare da janyo yarinyar da Ummi ta kuma haihuwa mai sunan Dada, suna kiranta da Kamila. Yauwa sista, taya ni roƙon Ummi ta bar ni in tafi jami'ar Kano karatu don Allah, dan can nake da burin zuwa, kuma in ta hana ni in sa abbanmu ya kai ni jami'ar Maraɗi inda ganina zai yi mata wuya. Na amince takwara, Allah ya kai mu lokacin lafiya, Ummi ta furta a hankali. Tsalle ta doka ta soma ɗiban shoki. Dariya Khalifa tare da Kamila suke yi mata don ta soma wayo, yayin da Ummi kuwa take zabga mata harara domin ta hana ta raye-raye amma ta kasa dainawa. In kin je sai ki zauna gidan gwaggonki tunda na ji an ce sun dawo Kano da zama. A'a, ni kam ba gidan da za ni a maida ni agola alhalin da gatana. Ina nan cikin hostel ko estate inda zan wala ba mai takura ni. Kin san Allah in har ba gidan amminki za ki zauna ba sai dai ki fasa yin karatun. Cikin tura baki ta dangwarar da Baby Kamila a saman rug ta shige bedroom tana jininin kukan shagwaɓa. Khalifa ɗan shekara 6 ya ko ƙyalƙyale da dariya har da kwanciya, lamarin da ya sanya Ummi darawa ita ma. Lila Ayusha na jin su sai ta ɓalle da kukan gaske don ba abin da ta tsana irin tana jin haushi a yi mata dariya. Wannan kenan. Washe gari Abu Sufyan ya wuce Maraɗi tare da dukiyar Baffa, ya bar Maryama cikin rashin kuzari don har ta faɗa domin ta ce ciwo kanta ke yi mata sosai. Ta sha magani amma tamkar an ƙara mata ciwon ne. Shi kansa duk jikinsa ba ƙwari ya tafi don kawai aikan Baffa ne, da bai ga abin da zai kai shi tafiya ya bar ta ba. Ɓoyayyiyar soyayya suke wa junansu ta ban mamaki wanda ke cutar da Abu Sufyan domin yana da damar sanar da ita matsayinsa gare ta amma ya ƙi, yayin da ita kuma take kuka duk in abin ya motsa mata a tunaninta ba ta gabansa, wata can yake so ya aura. To a nan za mu tsaya.